Watan tarihi ya ƙara maimaita kanshi. Tarihi ya ƙara maimaita kanshi. Watakan nan irin wannan abubuwa da ke faruwa, wanda mata za su aure namiji ba don komai ba sai don saboda kuɗin shi. Ko in ce muku mafi yawanci wannan abin ya fi faruwa a ƙasashen Turawa, wanda su kansu yanzu suna ƙoƙarin su dakatar da wannan abin da ƙasan, saboda sun gane abin yana ɓata zaman aure, abin baya sa mata su aure ka dan Allah ko ba sa iya zaman aure, sai dai su zauna da kai don contract, don wasu zuwa wasu shekaru, sai su nema ka sake su don a raba dukiyanka, sai a ba su nasu, su ma sai kai ma ka ɗauki rabi. To wannan dalili ne yasa maza da yawa ba sa yin aure. Maza da yawa ba sa yin aure. Abin da ya hana ma irin su Cristiano Ronaldo aure kenan. Gashi da kuɗi, duk wani abu da yake nema a duniyar nan ya samu, amma yana jin tsoron aure sakamakon a irin yanda yake da kuɗi a wannan lokaci, yanda ya samu ɗaukaka. Idan ya ce zai aure, yakan iya auren mata, bayan shekara 1, 2, 3 ta fito ta ce sake ta domin ko a raba dukiyar shi. Ya zama dama ta haƙura ta aure shi ne kawai don saboda dukiyarsa, ba wai don saboda tana son shi tsakani da Allah ba. Mafi yawancin mata yanzu a Turai abin da suke yi kenan. Za su saya saurayi ne mai kuɗi ko wani babban ɗan siyasa ko wani babban celebrity, za su samu su kudindina su shiga zuciyar shi su mai biyayya. Yana auren su lokaci kaɗan sai su nema saki, yana sakan su sai su kai shi kotu a raba dukiyar shi a ba su rabi. Ko nawa ka tara, ko shekara 100 kai kana tara kuɗi, rana ɗaya za a zo a raba da su. Bayan aurenka da suka yi na ɗan wasu shekaru kaɗan, za a raba a ba su rabi. To yanzu tarihi ya ƙara maimaita kanshi, kamar yadda Hakimi ya taɓa yi, kamar yadda Hakimi ya taɓa yi, matansa ta aure sa, a cikin ƙasa da shekara 2 ta ce a raba dukiya. Ana zuwa aka tarar da account ɗin shi babu ko sisi, account ɗin shi babu ko sisi. Duk wani dukiyan shi da ya mallaka da duk gidajen shi, hatta takalmi da komai da yake siya, da sunan maman shi yake siya, ba da shi ke siya ba. Salaryn shi da komai na ƙwallo gaba ɗaya account ɗin maman shi ke tafiya. To yanzu ma salary ya ƙara, wannan tarihi ya maimaita kanshi. Wannan mawaƙin mai suna Akon, ɗan ƙasar Senegal, wanda gaba ɗaya ya shafa rayuwar shi ne da waƙoƙin shi da career ɗin shi da komai ya haɓaka ne a America. Shi American musician, wannan shi American musician ne, babban mawaƙi ne sosai, wanda ya san shi ya san Akon. Amma a wannan lokacin ga abin da ya faru da Akon. Akon matan shi sun yi shekara 20 da 21 ne ko da 9 suka yi da ita suna tare, something 21 suka yi da ita. Matan nan sashi sun yi shekara 21 suna tare da wannan mata. Kawai wani lokaci, kawai a wannan lokacin matan nan sai ta bullo mashi da cewa ita fa kawai tana buƙatar Akon ya sake ta. Akon ya sake ta, kuma tana demanding cewa Akon a bata a cikin dukiyar Akon, a bata euro miliyan 100 take so a bata euro miliyan 100. Wai sakamakon da ita aka wahala aka tara wannan kuɗin shekara da shekaru, kuma da haka bayan kama Akon da take yana cheating ɗinta, yana cutanta, yana cin amananta da sauran mata, ya zaka ita gaskiya da bata son shi, da haka kawai ya sake ta kuma a raba dukiyar shi a bata, dan a bata wannan euro miliyan 100. Euro miliyan 100 ba ƙaramin kuɗi ba ne fa. Euro ko kai ko dala miliyan 100 aka ce a cire mata, kai ko naira miliyan 100 aka ce a cire mata, ƙaramin kuɗi ne, balantana euro. Euro fa ya fi dola ba. Kawai aka ce to ba matsala. Alƙali ya ce to ba komai, a je aka umarci Akon ya kawo statement ɗin account ɗin shi da komai domin a bincika account ɗin shi a ga nawa ne a ciki don araba. Kun san abin mamaki? Dala 10,000 aka samu. Dala 10,000 aka samu a cikin account ɗin Akon. Dala 10,000 aka samu a cikin account ɗin Akon. Ashe duk wani kuɗi da Akon yake da shi da duk wasu dukiyoyin shi, Akon fa irin kuɗaɗen da Akon ke da shi sun wuce. Akon ba ƙaramin hashaƙin mai kuɗi ba ne. Ko a mawaƙan America ma shegen mai kuɗi ne. Amma dala 10,000 kawai aka samu, $10,000 kawai aka samu a cikin account ɗin Akon. Ashe shi ma duk wani abu da Akon ke siya da sunan maman shi yake siya. Duka wani dukiyan shi da kuɗin shi da komai ya juya shi ya karkata shi wurin maman shi, saboda ya san in ya bari da sunan shi to barazana ne a rayuwar shi. Ƙarshe matan America ne sun talauta shi. Kaman ya san abin da ke faruwa, ya san matan shi wata ran za ta bullo da wannan abin, ya je juya komai, komai ya koma da sunan maman shi. Aka ce to yanzu fa 10,000 ne ita za a raba tsakanin su da Akon. Ta yi kuka, waye ba ta wannan gurguwar shawara? Waye ba ta gurguwar shawarar da take ta aikata wannan aika aika? To gashi nan dai kamar yadda kuka gani, ana nan ana ta faman shirye-shirye na yadda za a fara musanyen fursunoni a yau kenan a kan tsakankanin al'umman Gaza da kuma ƙasan Isra'ila.
Prisonin da mayakan Gaza, ko in ce mayakan Palestine, suka kama na 'yan ƙasar Isra'ila, yau ne za a yi wannan musanyen fursunonin. Ana ta shirye-shirye. A nan take aka hango jirage masu sauka angulu sun sassauka, wanda suka yi shiri tsab domin kwashe fursunoni da za a ba da za a da ƙungiyan mayakan Palestina za su saka 'yan ƙasar Isra'ila. Ga jiragen nan kuna gani kama haka da aka ajiye su masu sauka angulu, sun shiri tsab domin kwasan wa'annan mutane da mayakan Gaza za su saka. Kuma a wani gefe ya zo cewa ƙasashe da yawa sun halarci wannan exchange din prisononi din da za a yi, kamar har da su UK, su France, su ƙasashen Larabawa nan gabaki ɗaya suna cikin wannan yarjejeniya din da aka kulla na yau ɗin nan ke na musanyen prisononi, har da wa'anda ba su attending din wajen sasanta sulhu da agreement da signing da sauransu ba. A wannan exchange prisoner din, da yawa ƙasashen nan sun halarci wannan taro din. Ta wani gefe kuma an samu wani fashewan wani abu mai fashewa kamar bama bamai a ƙasar America, sakamakon wani fashe-fashe kawai ƙara da aka ji suna tashi kaman wani ma'aikata ne na ƙere-ƙeren makamai a ƙasar America, wanda wannan fashe-fashen ya ɗaga hankalin kowa. Nan take aka samu gabaki ɗaya jami'an tsaro na ƙasar America sun garzayo wajen nan da gudu don ganin cewa su zo su bincika su gani me ke faruwa ne. Suna gudun ko wani hari ne na ta'addanci aka kawo musu a cikin ƙasa, aka kawo musu hari. Amma kuma da suka zo wajen, ba wani ɗan adam mai rai da suka samu a wannan kamfanin. Duk wani wanda yake cikin wannan kamfanin, ma'aikatan wurin, kowa ya mutu, kowa ya mutu a wajen, kowa ya mutu, ba wani mai rai a wurin. Balantana su tambaya su ji me ke faruwa, ya aka yi abin ya faru da sauransu haka. Ba wani abu da ya faru a cikin wannan, ba wani dan adam da ya rayu a wurin. Dukkan ma'aikatan cikin kamfanin sun mutu, komai ya bambame, an bambama komai a wurin nan. Ba wanda ya san menene takamaiman abin da ya faru. A cikin abubuwan da ake kerawa ne wani abu ya fashe ya tada sauran, ko wani hari ne aka kawo musu a wannan wurin, ba wanda ya sani. Kawai dai an ji karan tashi tashin wannan abubuwan ne. Nan take shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi saurin, ya yi gaggawan haɗa kwamiti da za su yi bincike akan wannan abu, a bincika a gani cewa wani ne ya kawo musu hari ko menene sanadiyan tashin wannan abubuwan a wannan wajen kenan. Saboda har yanzu hankalinsu bai kwanta ba, sakamakon kwanaki ƙasan Isra'ila ta ba su rahoto cewa Iran tana shirin kai ma wasu a cikin ƙasashen Turawa, ko America ko wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen Turawa, Iran tana shirin kai musu hari a ɓoye. Amma daga baya Iran ta fito ta ƙaryata wannan abin, ta ce ƙarya ne, ita ba ta da shirin yin komai ga ba ta da shirin kai ma America hari, ko ba ta da shirin kai ma wasu ƙasa ma hari daga cikin ƙasashen Turawa. Da haka wannan magana ƙarya ne, Iran ta riga ta ƙaryata maganar nan. Amma kuma ta wani gefe abin da ke faruwa shine Israel ne da take niyan ta kai wannan hari a cikin wannan ƙasashen don ta kulla ma Iran, saboda yaƙi kaure, saboda ƙasashen su yaƙa Iran, saboda ta yi ƙaurin suna. Idan ta ce za ta yi yaƙi da Iran, za a ce dama ta cika takalan mutane fada. To ba ta so ta yaƙi da kanta, take so ta kulla, take so ta haɗa faɗa tsakanin Iran da wasu ƙasashen Turawa ko America. Ita ta yi niyan ta kai wannan hari domin ta ce ai Iran ne ta kai. To shi yasa ake jin tsoro a yanzu kar a ce fa Israel ne ta shirya wannan, tunda kowa ya san halin su. Kai zo a ce Israel ne ta kulla wannan bala'in dan ta kulla ma Iran, ta ce Iran ne ta yi wannan abin dan yaƙi ya kaure tsakanin Iran da ƙasashen Larabawa, tsakanin Iran da ƙasashen Turawa. Allah ya sa mu dace. Ana nan ana bincike yanzu haka. Bari mu ji menene result din binciken da zai fito a wannan lokacin yanzu, sai mu ji kuma waye za a kulla mawa. Makaman sun fashe da kansu ne, ko za a ce wani ƙasa ne ta kawo hari? Watan kamar yadda kuke gani dai a haka, an fara exchange din prisononi tsakanin mayaƙan Falastina da kuma ƙasan Israel a ƙasan Egypt kenan za mu ce ana aka fara a birnin Cairo. Gashi ne kamar yadda kuke gani, an fara exchange din wannan prisononi a inda mayaƙan Falastina suka saka mutum bakwai a cikin mutanen Isra'ila wanda suka riƙe su shekara 2 da suka wuce. Gashi nan sun fara sakan guda bakwai, a inda ita ma ƙasar Isra'ila za ta sako mutanen Falastina wa'anda ta riƙe a yanzu haka. Amma yanzu dai ga wa'annan ta fara sako su tukunna for now. Sannan kuma kafin ta sake su, sai da ta haɗa su suka yi video call da su da iyalansu kafin ta handle ɗinsu a hannun delegate wanda suka shiga tsakanin wannan yarjejeniya ɗin. Amma a yanzu haka ta haɗa su sun yi video call da mutanen su bayan shekara 2 da suka yi ba wanda ya taɓa tattaunawa tsakanin shi da shi da ƴan uwan shi ko wani family shi ko abokin shi ko wani. Wannan ne rana farko da suka fara haɗa su su yi magana. Ku kalli yadda ake adalci, ku kalli adalci. Za a sake ku, amma a kafin ma a haɗa, kafin ma a ba a miƙa ku a nan ƙasan ku, mutane na farko da aka fara haɗa ku da su, saboda an san kuna missing ɗinsu, Sai aka fara haɗa ku da iyalanku, watan mamanka ne, babanka ne, antinka ne, matanka ne, yaranka ne, da su aka fara haɗa, saboda an san su ne suka shiga cikin damuwa fiye da gwamnatinka. Sai aka fara haɗa ka da su, kai magana da su video call, kuma ku kalle su cikin jin daɗi da annashuwa da farin ciki, alamun ba a musguna musu ba a lokacin da suke hannun wa'annan mutanen. Ku kalle su da lafiyansu da komai, ku kalle su da lafiyansu da komai, ba alamun cewa irin an jan aje ka cikin yunwa ko ana gana ma azaba ko kana wani rashin lafiya. No, wannan shine yanda mayaƙan Falastina suke. Duk wani prisoner da suka kama, ba sa azabtar da su, ba sa ba su wahala, sukan kare haƙƙinsu a matsayinsu na musulmai. Za su kare iyakacin abin da addinin Musulunci ya ce musu su yi, shi suke yi. Ba sa yarda su tsallake su azabtar da ɗan adam ko su bashi wahala ko don wani abu. A'a, suna bashi kariya, dukkan abin da yake buƙata a duniyar nan suna nemawa, kuma su bashi abin da yake so. Ba wai dan sun kama shi sun yi garkuwa da shi ba su ringa azabtar da shi. Ku kalle yadda dai suka yi wa tsaratar da wannan abun. Muna jira mu ga me zai ci gaba da wakana a nan gurin domin mu ci gaba da kawo muku labaran, muna ƙara bayyana muku me ke faruwa a yanzu haka a wannan halin da ake ciki. Yanzu dai an saka mutum bakwai a ciki. Muna jira mu ga su kuma Isra'ila mutum nawa za su sako 'yan ƙasan Isra'ila, 'yan ƙasan Falastinawa.